Ka san ina ce maka su masallatan masu ƙarya suna gaba ɗaya kwastomomi suka mai da waɗannan mutane. Ina faɗi wasu suna shakku. To ya zan hiddo muku abin zahiri. Daga cikin maganganun da suka fara yi na nuna cewa kwastomomi suka ɗauke su, sun fara cewa tara mutanen nan da suke ta yi fa ba a banza suke tara su ba, siyasa suke so su yi da su ci su. Amma bari dai ku ji yanzu, bari ku ji su gama mu mangare su.
Gaskiya ne.
Saurara ku ji.
Kuma billahi la ilaha illa huwa, za mu goyi bayan ku. Inda ban taba jin kamfen ba, za ku gani akan drone. Ai wa'annan mutane da muka tara da wannan followership da muke da shi, ai ba a banza zai tafi ba. Ba yadda za a yi ina karatu a lokaci ɗaya mutum sama da miliyan suna bi na, kuma in zo lokacin da aka zo zaɓe in ce ku zaɓi wani, ba za su zaɓe shi ba.
Kun dai ji ko? Kenan yanzu idan ma ba su yi siyasa da ku ba, gani suke a banza suka tara ku. Kaga cewa yake waɗannan mutanen da muka tara ba za su tafi a banza ba.
Haka yake.
Kenan yanzu business ne ku da kuke tare wurin nan nasu, to kwastomomi ne. Suna ganin cewa waɗannan kwastomomi idan ba su zo suka yi harkar nan ta kasuwanci ta siyasa da ku ba ma, kamar sun tara ku ne a banza. Kuma ka san wani abu mamaki? Wai mutane miliyan 1 su ne yake kuri da su. Ina ga ba su san mutanen da suke bibiyar karatu ma. Ashe ma ƙarya kuke, baku da yawa. Ina kuke magana ƙaryan waya?
Gaskiya ne.
To saurara ka ji. Zancen cewa wai ana bibiyar su, suna kuri da mutum miliyan 1. Malam Bishir kwamfuta, abinda ma nake so don Allah a kan shafin nan ka ɗauko mutanen da duk wata, kowane wata, adadin al'ummar da suke bibiya shafi ɗaya ma namu talin tal.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke bibiya duk wata, aƙalla a samu mutum miliyan 12.
Aƙalla kenan.
A kowane wata, duk wata. Kuma su Facebook da kansu masu shafin suke turo result na kowane wata ga adadin waɗanda suka saurare mu. Dama suna da wannan tsarin, duk wata za su turo. Da Allah ina son ana tashi karatun nan wallafa masu, ka ɗauki na wata guda ka ɗora masu, kaga duk wata za ka ga kamar mutum miliyan 12.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke sauraron wannan karatun. Tunda su kuri suke ma mutum miliyan 1 suke magana. To da Allah kwamfuta ka ɗora su gane cewa ashe ƙarya yawa suke yi. Kuma dama wannan maganar da suke yi kullum cewa sun maida mutanen nan kwastomomi, ai dama na gaya muku yan agajin da suke tarawa sunan su askarawa suke kiransu.
Haka ne.
Sun ce su kaɗai suna iya yin juyin mulki. Da sun so cewa a canza gwamnati take za su yi. Mun gaya muku dama da a wasu ta neman mulki ce. Nan gaba da kasan Afghanistan, wallahi idan ba mu hattara ba haka zaka ga sun maida mu. Bari ku ji in tuna muku wannan ƙasar din, na san ba za ku mance shi ba. Wanda suka yi magana askarawan nan da gare su.
Wani ƙungiya tamu a cikin Najeriya muna da masallatayya sama da miliyan 1. Masallatayya manya na Juma'a. Makarantun nan mu ba mu san iyakan makarantun nan mu ba. A halin yanzu askarawan mu waɗanda suke kama mana aiki, waɗanda ake ce ma 'yan agaji, sun yi 'yan sandan Najeriya yawa, sun ma ninka su. Haka yasa idan muna son a canza shugaban Najeriya, wannan jama'a mu da mun gaya musu a wurin siyasa abu ne mai sauƙi.
Kaji ko? To duk wani abin da suke kaji suna magana wai wanda ke bibiyar karatu wai mutum miliyan 1. Shine nake mamaki, ashe da miliyan 1 kuke ta wannan kuri. Mu da a duk wata miliyan 12, sai dai sama da haka.
Gaskiya ne.
A kowane wata sai sun turo wannan result din, kuma shafi ɗaya. Ka san ko adadin masu posting karatu kawai a shafuka daban-daban sun fi 1000. Wannan muna ma magana shafi ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kuma a shafi ɗaya ma na Facebook, ba mu zo muka yi ma magana Twitter ba, ba a yi magana TikTok ba, ba a yi magana Instagram ba, ba a yi magana sauran kafafe ba, kuma ba a yi magana sauran shafuka na masoya waɗanda dubbai ne, ba mu san ma adadin su ba. Amma ku kun zo kuna kuri zancen mutum miliyan 1. Shi yasa muke so dukkan al'ummar mu inda suke, ku kalkaɗe ƙuri'ar zaɓen ku, ku gyara ta, a zaɓi mutanen kirki waɗanda za su yi shari'a na adalci su taimaki al'umma, domin wannan constitution ya fi ƙarairayin nan da aka yi cikin su Bukhari da Muslim waɗanda aka yi ma annabi ƙarya, wallahi ya fi su adalci.
Gaskiya ne.
Domin su masu ƙarya suna su kaɗai ne ba su yadda kowa ya nashi ba, amma shi constitution ya yadda kowa ya nashi. Haka Qur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad ya yadda kowa ya abin da ya fahimta, abin da annabi ya karantar kenan. Amma su Bukhari ƙaryar da suka yi suka liƙa wa annabi sun nuna wai ba dama kai naka, sai dai a yaƙe ka.
Ƙwarai ko.
Shi yasa da a ɗauko wannan ƙarairayin da aka yi ma annabi a ce ma za a yi shari'a da su, wallahi gara a yi ma shari'a da constitution. Saboda haka in dai aka ce constitution za a yi ma shari'a da shi kuma ya zama kai ɗin nan ba azzalumi ba ne, kwantar da hankalinka, wallahi tallahi ba za a zalunce ka ba. Amma da an ɗauko wannan ƙarairayin cewa za a yi kai baka da iko ka yi naka.
Ƙwarai ko.
Sai dai shi wancan mutumin shi kuma yana da iko ya yi nashi, kuma ya hana ka kai naka, kuma ya ce dole sai ka yi nashi. Kai ka taɓa jin zalunci irin wannan?
Yayi ba.
Qur'anin da annabi ya kawo, shi kuma annabi ya ce la ikraha fid din. A harshen wa aka ji wannan magana? A harshen manzon Allah. Shi ya ce la ikraha fid din, ba tilas cikin addini.
Bare ku.
Amma sai ga hadisi shi kuma yana cewa dole sai an bi naka. Ashe labarin kenan ya sha daban. Wancan zancen da an liƙawa annabi shi za a gane ƙarya aka yi ma annabi, tun daga littafin da annabin ya kawo mun duba ciki mun ga labarin ba haka yake ba.
Bare ku.
Da haka ko da wasa kada ku taba bari su samu madafin iko. Da sun samu, duk abin da kake gani a ƙasashen Larabawa wasa ne, domin duk abu in ya shigo Afirka to ya fi ƙasashen Larabawa muni.
Gaskiya ne.
Kadiba ko kidnapping, ba an daɗe ana shi sauran ƙasashe ba? To amma nan da ya zo nan ƙasar ya ka gani?
Bare ku, abin ya himu ne.
Ba ga ya muni ba? Ka san can ƙasashen da suka ci gaba sai babban mai kuɗi ake ɗauka, wani na ji da gani shi ake ɗauka, amma iya ba. To yanzu duk rikicin da aka riƙa yi a ƙasashen Larabawa na kashe-kashen, to da abin ya faru ya zo nan ƙasai, ko rikicin addinin da ya faru na addinin da ya zo nan, ya ka gani? Masallaci da coci da ko ina hari ake kaiwa. Wannan abubuwan da kuka sun fara fitowa da shi na wannan ya ce zai takara, wannan mai ƙarya suna ya ce zai takara, da sun fara samun wannan damai, ina tabbatar maka an gama shan ruwa. Duk wani mutum da ka sani, ko kai ra'ayinsu ko su datse ma kai, ko kuma ka tsallaka Nijar. Billahi lazi. Da kaga sun hau ma yi ƙoƙari ka ce a nema maka gida ya mai. Allah da wallahi sun datse ma kai, ko kuma ka ɗage wando ka shiga cikin su. Wannan shine kawai zaka samu sauƙi. Laraba mu da masu ƙarya sunna.
Amin.
To alaramma, bari mu gangara wurin masu
Na'am, Alhaji. tambaya.